Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Taufik, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gaba ɗaya wani irin farin ciki suke ciki mara misaltuwa. Musayar kalamai suka fara yi a tsakaninsu masu matuƙar sanyaya zuciya. Ba su ankare ba gaba ɗaya dare ya yi sosai. Yunwa ce ta sa Nabiha duba lokaci. Zaro ido tai ta ce, "Afwan, ƙarfe 1 har da 'yan mintuna? Ba yanzu." Murmushi ya ce, "Soyayya ce ta sa har muka kai wannan lokacin. Yanzu zauna na ɗumama miki abincin sai ki ci mu je mu kwanta, okay?" Shagwaɓe fuska tai ta ce, "Ni ba sai ka ɗumama ba, zan ci a haka." "Okay, zauna to na baki." Zama ta yi a kan cinyarsa, a hankali ya fara bata har sai da ta ƙoshi ta sha ruwa. Ya ɗaga ta kamar baby, bai sauke ta a ko'ina ba sai a rafkeken bed wanda yake mallakinsa. Rage kayan jikin shi ya kashe musu wuta, sannan ya kunna dim light. Ya jawo ta jikin shi tare da musu addu'a ya shafa har kan cikinta. Babu jimawa bacci mai daɗi ya ɗauke su. Washe gari da wuri ta tashi ta shiga kicin ta haɗa musu breakfast mai rai da motsi, ta gyara ko'ina. Ta kunna turare sannan ta nufi ɗakinta. Bathroom ta shiga ta yi wanka ta fito ta shafa lotion, simple makeup ta yi. Palazzo ta sanya wanda ya matuƙar amsar jikinta, ta feshe jikinta da sanyayyen turarenta. Da ɗan sauri take saboda yunwar da take ji, ji ta yi kamar ana kallonta. A hankali ta juyo ta kalli hanyar ƙofa. Ai ko karaf idanunsa suka haɗe da na juna. Tsaye yake cikin shigar ƙananun kaya. Ya yi matuƙar kyau na ban mamaki, sai tashin ƙamshi yake. Ya zuba mata idanunsa ko ƙyaftawa ba ya yi. Shagwaɓe fuska tai ta ce, "Shi ne za ka tashi ka shirya kanka bayan sauri nake na zo na tada ka na shirya abuna?" Murmushi ya sakar mata wanda sai da dimple ɗinsa ya lotsa, a hankali ya tako izuwa gare ta. Ya kwaikwayi yadda ta yi maganar ya ce, "A min afuwa baby na, ba zan ƙara ba. Okay." Baki ta kuma turowa, ganin haka ya sa ya lakuce mata hanci ya ce, "Oya mu je, don na san saurin nan da kike, yunwa kike ji." A tare suka fito rungume da juna gwanin sha'awa. A nan falon suka baje, don a nan ta haɗa musu komai, shi ya zuba ya fara bata a baki. Sai da ya tabbatar da ta ƙoshi sannan ita ma ta fara bashi, cike da ƙaunar juna suke komai. A tare suka tattare gurin, bayan sun gama suka ɗauraye kwanukan. Tana wankewa yana ɗaurayewa, sannan ya zo ya zaunar da ita a kan kujera. Ya ɗauko mata ice cream waɗanda suka yi sanyi sosai a gabanta ya ajiye, ya sumbaci kumatunta ya nufi hanyar fita yana faɗin, "Bari na je gida baby, ba zan jima ba, zan dawo, okay?" Ji ta yi gaba ɗaya kamar kar ya tafi, babu yadda ta iya ta bi shi da addu'ar Allah ya kiyaye hanya. Da amin ya amsa ya fice cike da farin ciki mara misaltuwa. A hankali ta fara cin atilan. In ta ɗauko ɗaya sai ta tsoma shi cikin zuma ta cire ta kai baki, sai ta lumshe ido saboda daɗin da take ji. Kwanaki na ta shuɗewa, abubuwa da dama suna faruwa, tuni an kammala ginin wannan ƙauye. Gini aka musu wanda babu ha'inci, domin dai Minista Taufik ya saki bakin aljihu, ba 'yan ƙauyen ba duk wani talaka da mai kuɗi sai da ya jinjina wa namijin ƙoƙarin da Taufik ya yi. Domin kaf 'yan siyasar mu na yanzu da wuya a sami irin shi, haka sauran ƙauyukan duk abin da ya faɗa ya cika. Kama daga rijiyoyin burtsatse, asibiti, makarantu duk ya yi. Babu abin da kake ci. Kama daga gidan rediyo, talabijin, jaridu, abin da Minista Malik ke kawai ake ta sanya masa albarka, a ƙanƙanin lokaci ya sake ƙaurin suna. Babu wanda bai san da shi ba ko bai san shi ba ya san labarin shi a faɗin Najeriya har ma da sauran ƙasashen ƙetare. Hakan sam ba wai ya yi wa Taufik daɗi ba ne, don a duniya ya tsani ya yi abu a yi ta yayata shi. Shi dai kawai ya fi so in yi abu a shiru, ko za a tambaya a ce dai kawai wani ne ya yi, ba sai an ambaci sunan shi ba. Amma PA ɗinsa yake yin komai, in har za su wani waje to zai sanar wa abokansa 'yan jarida kafin ma su je 'yan jarida sun isa. Har sun fara ɗaukar rahoto.
'Yan jarida, kunnen al'umma. Wani irin rayuwa suke da Nabiha cike da tsantsar soyayya, kulawa, tausayi, ladabi da kuma biyayya. Muddin ka gansu sai sun yi matuƙar baka sha'awa. Tsaftatacciyar rayuwa suke cike da ƙaunar juna, a ko'ina nuna wa junansu kulawa suke. A yanzun cikin Nabiha ya shiga wata na 7 kenan. Cikin ya yi tulele kai ka ce haihuwa ko yau ko gobe, ta ƙara ƙiba ta yi kyau abinta. Ba ta da damuwar komai, ba sa ƙaunar su rabu, duk inda zai je tare suke zuwa. Babu yadda Sweetie ba ta yi ba akan yana barin ta wajenta in zai yi nisa, amma ya ƙi, ya ce ba zai iya nisa da ita ba. Ita ma ba kunya take nuna rashin amincewarta domin shaƙuwa ce ta ban mamaki ta ratsa a tsakaninsu. Ganin haka Sweetie ta ce ku je can ku ƙarata. Ta yi wa Nabiha tas ta ce wato akan ina nema miki lafiya shi ne kike bin bayan mijinki ko? To ku je duk inda za ku, Allah ya ba ku sa'a. Nabiha dai ko a jikinta domin ba ta jin za ta iya nesa da jinin jikinta. Ba ta hana shi kanta a duk lokacin da yake da buƙatar hakan, ba ta taɓa nuna gajiyawarta. Tuni ita ma ya koya mata jarabarsa. Azumi ne yake ta ƙaratowa, babu abin da yake tunani sai bebinsa. Don ya san yadda take cin abincin nan a azumin nan za ta wahala. Hakan ya sa ya fara shirya musu tafiya Saudiyya domin su yi azumin a can. Ko da ya gaya wa su Papa sun yi na'am da hakan. Duk da dama duk shekara Papa yana ɗiban su su yi azumi a can su dawo, sai dai wannan lokacin ba za su samu zuwa ba. Saura kwana 2 tafiyarsu, duk wani shirye-shirye sun yi, lokaci kawai suke jira, a gobe za su tafi Abuja domin ta can jirginsu zai ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki. Murna a wurin Nabiha ba a cewa komai, duk da ba wannan ne zuwanta na farko ba, amma kuma ji take kamar shi ne zuwanta na farko saboda tana tare da Abban ɗinta. Mafi soyuwa a gare ta, tana jin sa a can cikin zuciyarta, ba ta ƙaunar ko na saƙon ɗaya ne a ce ba sa tare. Zaune take a falo, Sweetie ta cika mata gaba da ciye-ciye fiye sai ci take, Sama tana tsokanar ta wai arin buɗe sarkin ci. Kwaɓa fuska ta ta ce Sweetie kin ji wai ni ce arin buɗe sarkin ci ko? Dariya Sweetie ta ce to ai Nabiha gaskiya Sama ta faɗa. In ba arin buɗar ba me ke? Ni har Allah Allah nake na ga wani irin abu. Na ga wani irin basamude za ki haifo mana. Don na san ba ƙarami ba ne yadda yake cinye mana abincin nan. Ta faɗa cike da tsokana domin ba ta ɗauki Nabiha surika ba, ɗiyarta take kamar da. Kuka Nabiha take har da buga ƙafa kamar ba ita ba ce mai tiƙeƙen ciki. Waya ta ɗauka ta kira Abuwan. Yana ɗagawa ko sallama ba ta yi ba ta kuma fashewa da kuka. Daga can ɓangaren jin kukanta cikin tashin hankali ya ce subhanallahi, lafiya baby? Ke da waye, me aka miki? Ya jero mata tambayoyin a jere cikin kuka ta ce Abuwan, ba su Sweetie ba ne da Sama suka tasa ni gaba wai ni ce arin buɗa. Kuma wai in ji Sweetie ba ta san wane irin tuƙeƙen yaro zan haifo ba. Wai sai cinye masa abinci yake yi. Dariya ce ta kuɓuce masa, wani kukan ta kuma fashewa da shi ta ce wato kai ma dariya na baka ko? To ya yi kyau. Ƙunshe dariyarsa yake don tun da cikinta ya fara girma ta zama marar haƙuri. Ana mata ƙaramin abu za ta maida shi fushi. Ga masifa da mita. Cikin ƙunshe dariyarsa ya ce sorry baby, Sweetie wasa take miki. Ba za kuma ta sake ba, ki bari yanzun nan zan zo na ɗauke ki mu yi tafiyar mu. Daga ni sai ke, babu mai takura miki, ki ci duk abin da kike so, okay? Sassanyar ajiyar zuciya ta sauke ta ce Tom Abuwan ɗina, Allah ya tsare min kai ya kawo min kai lafiya. Da amin ya amsa ya katse wayar tun kafin ya kawo mata maganar. Yana kashewa ya yi dariyar da bai samu ya yi ba. Sama da ke dariya ta harara, ganin Sweetie ba ta wajen ne ta ce, kin yi asara dai Samha, da dariyar mugunta kamar yau dai ke ma za ki ƙunsa abin da na ƙunshi. Dariya Sama ta kuma yi ta ce ku dai da kuka ga za ku iya, Allah ya ba da sa'a ya kuma raba lafiya. Amin, mu dai mun ga za mu iya. Ina sauke wannan zan ƙara ƙunsar wani ato. Ta faɗa ƙasa-ƙasa yadda Samha ce kawai za ta iya ji. Dariya Samha ta yi ta ce sannu jarababbiya, ko ma na ce jarababbu. Dariya gaba ɗaya suka ci gaba da hira kamar ba yanzun ta gama kuka ba.
Sai dare suka tafi Abuja da 'yan rakiya Sweetie Papa da su Samha. Anty Sa'a, Jawad ne kawai banda shi, gaba ɗaya ya wani irin rama. Duk da in ya sa manyan kaya ba za ka ga ramar ba, hakan ya sa kullum cikin shigar manyan kaya yake, duk da yanzu ya ɗan fara murmurewa. Ya fawwala wa Allah lamarinsa, karatunsa suke fuskanta. Washegari ƙarfe 9 jirgin su Nabiha ya ɗaga ƙasa mai tsarki cike da kewar ahalinsu. Ta so tafiya da Ka'ab amma Taufik ya ƙi sam. Ba yadda ta iya suka tafi su ma a lokacin suka nufo Kaduna cike da kewa. Gaba ɗayansu da sauri suka fice, Saif na riƙe da hannun Rauda don tun farin maganar dakta ta miƙe jin tana jin jiri ne za ta faɗi. Saif ya riƙe ta suna tafiya a hankali har suka isa ɗakin da Momi take a kwance. A kwance take, hawaye ne kawai yake sintiri a idanunta. Ji take ta tsani kanta da kanta. Ammi ce ta iso wajenta hawaye na zuba a idanunta ta ce, "Balkisu, ba kuka za ki yi ba, addu'a za ki yi, Allah ya ba ki lafiya." Ammi kenan, ba za ki gane kukan da nake ba. Ba wai ina kuka ba ne a kan abin da ya same ni ba. Ina kuka ne na tsanar kaina. Don Allah ina so ki tara min kowa da kuka san ya shafe ni a yanzun nan domin na san ni tawa ta ƙare. Daga haka ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi, Rauda ce ta zo ta rungume ta suka ci gaba da kukan tare. Abba ne ya kira gidan su Momi ya sanar musu da kuma buƙatar ta, haka ma gidan shi. Ba jimawa asibiti ya cika maƙil. Bayan sun gama hallara ne Momi cikin kuka ta ce, "Ba komai ya sa na buƙace ku ba. Sai dai mu yi ganawa ta ƙarshe domin ni dai tawa ta ƙare, sannan kuma na ja hankalinku, ni da kuka gani na kasance muguwa azzaluma wacce ba ta son wani ya farin ciki in ni ban yi ba. Ammi ta riƙe ni da zuciya ɗaya amma ni ban son ta, ba na ƙaunar ta. Hatta yaranta ba na so dalilin wannan hatsarin da na yi ma." Nan ta zayyane musu duk abin da ya faru cikin kuka ta ƙara da cewa, "Sai kuma ga shi abin da na yi ya koma kaina. Ku kalle ta don Allah. Kafin wani nawa ya fara zuwa kaina ita ce take fara zuwa. Har kuka take na tausayina. Amma a haka ni ba ni da buri da ya wuce na ga ta shiga damuwa, kaicona. Allah wadaran duk wani mai irin halina. Don Allah, don girman Allah Ammi ki yafe min. Don Allah ina roƙonku da ku yafe min." Gaba ɗaya ɗakin ba ka jin komai sai shishsheƙar kuka domin Momi ta yi mugun ba su tausayi. Cikin kuka Ammi ta ce, "Balkisu, na yafe miki duniya da lahira. Allah Ubangiji ya ba ki lafiya, Allah kuma ya yafe miki laifukan da kika aikata. Ki daina kuka." Abba ji ya hawaye sun zubo masa, ya san tabbas ya yi dace da mace ta gari, wacce aka mata laƙabi da Mar'atus Saliha. Cike da tausayi ya ce, "Ni ma na yafe miki Balki, Allah ya ƙara sauƙi. Fatima, fito mu tafi." Daga haka ya waje yana goge ƙwalla. Kowa sai da ta nemi yafiya a wajensu suka kuma yafe mata. Don duk rashin imaninka in ka kalle ta sai Momi ta baka tausayi matuƙa. Ana ta ƙara yi wa yaranta nasiha da kar su ɗauki hali irin nata, domin kaf halayenta ba masu kyau ba ne. Sai 12 suka tafi, gaba ɗaya a lokacin an yi mata allurar bacci saboda fuske-fusken da ta fara. Gaba ɗaya jikinsu a matuƙar sanyaye suka tafi cike da tausayin Momi. Suna komawa aka ci gaba da hidimar biki, ƙarfe 2 daidai aka ɗaura auren Zara da angonta Nabil. Ba zato ba tsammani maroƙi ya ce an ɗaura auren Amatullah da angonta Lamir Ahmad a kan sadaki 200,000 lakadan ba ajalan ba. Nan na hango ango Lamir bakin sannan kamar mai tallan makilin ya sha shadda fara sai walwali yake, sai dai ya rame domin ba ƙaramin jinya ya yi ba. A lokacin da mahaifiyarsa ta sanar da shi ya rabu da Amatullah. Ya yi magiyar har ya gaji, ta kuma ƙwace wayoyinsa don ko kiran da su Amatullah suke masa wayar tana wajen mahaifiyarsa, sannan kuma ta ce muddin ya je wajen da Amatullah take Allah ya isa ba ta yafe ba, hakan ya sa ya shiga matsanancin damuwa. Ba ya zuwa ko'ina daga ɗaki sai ɗaki. Ana haka Abba ya samu mahaifin Lamir ya sanar da shi gaskiyar lamari a kan Amatullah. Jininsa ce, Tare suka je wajen mahaifiyar Lamir suka sanar da ita, ta yi matuƙar farin ciki sosai domin dama ba a son ranta ba ne. Har da zigar Momi da kuma 'yan uwanta da ta sanar musu. Hakan ya sa suka ci gaba da shirye-shirye har ta kai ga yau an ɗaura aure. Sai dai kuma ta ɓangaren Abba babu wanda ya sanarwa a gidansa domin yana so ta musu ba ya musu bazata. Ko da aka sanarwa Lamir ji ya yi kamar an masa albishir da gidan aljanna. Tsabar farin ciki ji yake ina ma zai ganta ya sanya ta a jikinsa, domin jikinta da nasa su haɗu. A rana ɗaya ya sanar da abokansa na nesa da na kusa, Allah Allah yake gobe ta yi ya ji an ɗaura aure. Zuwa ya yi suka taya juna murna shi da angon Zara. Gaba ɗaya kowa fuskar nan tana cikin walwala, ba su wani jima suka rankaya cika tumbinsu, sai da Abba ya gama da abokansa sannan ya nufo gida ransa fes. Tuni Amatullah ta ji zancen ɗaurin aurenta da wani ɓangaren. Ta wani ɓangaren tana farin ciki, ta wani ɓangaren kuma haushin Lamir take ji, saboda yadda ya ɗauke ta ya zuba ta a kwandon shara. Ammi ma da ta ji ta yi farin ciki sosai, haka duk wanda ya ji har da na Amatullah aka yi, bin su yake da addu'ar zaman lafiya. Sai yamma Lis Abba ya tara su ya musu nasiha mai ratsa zuciya. Sannan ya dawo kan Amatullah ya ɗaura da cewa jikata, ina so ki zauna da mijinki lafiya, kar ki duba abin da ya faru, ki ɗauki hakan a matsayin jarrabawa. Sannan kuma zancen su Baffa Jibo, in kika yi ‘'yan kwana 2 za mu je da ke, sannan za mu maka su a kotu domin su girbi abin da suka shuka. Allah Ubangiji ya muku albarka. Za ki iya tafiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.